Duk wanda ya so wata kalan mace ko kuma son wani sifa na mace makale a cikin zuciyarsa, ko da ko yawancin mutane wannan sifar ba ta burge su, to da wuya kaga ya canza ya daina son irin wannan sifar. Wani son siririyar mace ne makale a ransa, wani kuma son lutiyar mace, wani son gajeriya ne makale masa, wani kuma son doguwa ne. Wani mace mai ƙaramin baki yake so, wani kuma mace mai babban baki, wani mai katon kayi, wani mai ƙaramin kayi, wani mai ƙananan idanu yake so, wani kuma mai manyan idanu yake so, wani fara yake so, wani kuma baka yake so. Shi yasa ku mata ku daina raina kanku. Duk yanda kike kawai ki ta addu'a, Allah zai kawo miki wanda shi ke din dai ke ce ke yake so kawai. Duk yanda kike haka yake son ki, kuma kin fi masa kowa. Kai kuma namiji, babban kuskuren da zaka yi shine ka kushe budurwar wani ko matar wani. Shi ya ce yana so, kai kuma ka ce haba, wannan mai katon bakin. In baka yi a hankali ba, daga ranan ya tsane ka kenan. Shi yasa Ali ibn Hazm yake cewa shi ya ga mutane irin wannan, sai ya ba da misalin su a cikin baiti kamar haka: minhum fatan kana fi mahbubihi waqasu ka'annama al-ghilu fi aynayhi jinnanu, wa akharu kana fi mahbubihi fawahu yaqulu hasbi fil afwahi gizlan, wa thalithun kana fi mahbubihi qisaru yaqulu inna dhawata at-tuli ghilanu yu'ibunaha indi bi shuqrati sha'riha faqultu lahum hadha alladhi zanaha indi. Yace ya ga wanda yake son mace mai wuya zarƙalele wani iri, ya ce ya ga mai son katon baki, ya ga mai son gajera, har ma ya ce ina ni da doguwar mace kamar fatalwa. Shi ma karan kanshi ya ce ya so mace mai koɗaɗɗen gashi fari, irin nau'in matan nan da ake ce musu blonde. In aka kushe masa ita saboda gashin ta, sai ce ai to shi wannan gashin ma shi ya jawo shi yake son ta. Yace akwai mutane da yawa da ya sani waɗanda suka so wani sifa na jikin mata, wanda yawancin mutane suna ganin cewa wannan sifar ba abun sha'awa bace, ba ma kyau take da shi ba, amma har bayan mutuwan matansu sun ci gaba da son irin wannan sifa din. Saboda haka kowa da irin abun da yake so, kai ka so naka kuma kada ka kushe na wani. Allah madaukakin sarki ya samu dace, mana zaɓi na alkhairi. Amma kafin mu tafi, ina tallata muku course ɗinmu na sabbin angwaye da muka shirya. Course ne da yake koyawa ango da yake shirin aure da kuma wanda ya aure bai jima ba sanin makamar aiki. Inda nace makamar aiki, ai kun san me nake nufi. Ina da nufin abun da yake razana angwaye, yake ba su tsoro, domin wani angon tun ma kafin ya aure tsoro yake, yana ganin cewa ba zai iya komai ba. Wani kuma ya auren amma yana ta dibi-dibi, amaryar ta sama ta kasa gane masa. In kana da sha'awa, ka ɗauki namba a bio idan a TikTok kake kallo, in kuma a Facebook ne, ka ɗauki namba a cikin comment section ka yi magana ta WhatsApp. Kuɗin shiga course ɗin ₦2,000 ne kacal. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.